Masu sauraro, Badriya Tijjani Kalarawi ke muku barka da hantsi daga nan sashen Hausa na BBC. To a cikin shirin za ku je India ta yi Allah wadai kan harin da Pakistan ta kai ƙasar da suka faɗa kan ababen more rayuwa. Shugabannin ƙasashen Birtaniya da Faransa da Jamus da kuma Poland za su kai wata ziyarar bazata zuwa Ukraine. A jihar Kaduna, Najeriya kuwa ɓarayin daji ne suka kashe mutum guda da awon gaba da wasu da dama a ƙaramar hukumar Kagarko.
Suka shiga suka ɗauki mutum 12, suka shiga ruga wani bafilata ne Alhaji Sule, suka so su tafi da iyalin shi, sai ya rungume cikin 'yan ta'addan, ya kama 'yan ta'addan cikin su da kokowa, sai suka halbe shi da bindiga, suka kashe shi, suka kai mai da iyali.
Masana a fannin ilimi a Najeriya na ci gaba da tsokaci kan rashin kyawun jarabawar share fagen shiga jami'a ta bana.
Ya nuna haɗarin da Najeriya ko in ce ilimi yake fuskanta a ƙasar nan. Sakamakon ya ƙara nuna mana kashi 75 cikin dukkanin ɗaliban da suka rubuta wannan jarabawa sun ci ne ƙasa da 200 cikin maki 400 da ake buƙatan kowane ɗalibi ya samu.
Akwai kuma lafiya zinariya, amma za mu fara da labaran duniya. Inda ta Allah wadai kan hare-haren da Pakistan ta kai mata, inda ta ce na matsorata ne da suka kai akan ababen more rayuwar farar hula. Tun da fara Pakistan ce ta fara zargin India da kai hari sansanin sojin samanta. Daya daga ciki kuma an kai shi ne sansanin Nur Khan da ke Rawalpindi, mai nisan kilomita 10 daga babban birnin ƙasar Islamabad.
This is a dangerous escalation, a dangerous moment in the subcontinent.
Wakilin BBC ya ce an shiga yanayi mai haɗarin gaske, babban haɗari a yankin baki ɗaya. Idan har zargin Pakistan ya tabbata, to kuwa za a ga abin da ake kira ruwan makamai masu linzami daga ɓangarorin biyu. Manyan ƙasashe bakwai masu ƙarfin tattalin arziki na duniya, wato G7, sun yi kira ga India da Pakistan su gaggauta kai zuciya nesa kan halin da ake ciki. China ta yi kira ga ƙasashen biyu su rungumi zaman lafiya maimakon tashin hankali. Kuma ma'aikatar harkokin wajen Beijing ta ce a shirye take a taimaka wajen warware rikicin na makwabtan junan. Shi ma sakataren harkokin wajen Amurka Marco Rubio ya ce sun tattauna da hafsan sojin Pakistan Asim Munir ta wayar tarho, ya kuma yi masa tayin a shirye Amurka take ta shiga tsakani. Ya kuma yi irin wannan tattauna ga ministan harkokin wajen India da kuma kiran ƙasashen biyu su tausasa zukatansu. Shugabannin ƙasashen Birtaniya da Faransa da Jamus da Poland za su kai wata ziyarar bazata zuwa Ukraine, wanda ake ganin ta ƙarfafa gwiwa ce da goyon baya ga shugaba Volodymyr Zelensky. Sun kuma yi kira ga Rasha ta amince da yarjejeniyar tsagaita wuta ta kwanaki 30 ba tare da wani sharaɗi ba.
The decision of Sir Keir, President Macron, Chancellor Merz and Prime Minister Tusk to arrive in.
Wakilin BBC ya ce matakin Sakiya da kuma shugaban Macron da shugaban gwamnati Mars da kuma Prime Minister Tax su isa Kiev tare kakkausan martani ne ga Rasha kan yadda shugabannin ƙasashe kusan 20 suka mara wa Rashar baya a faretin tuna da kawo yaƙin duniya na biyu da aka yi. To labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Gaba a yau ne kuma Amurka da China za su gana a Geneva domin tattaunawa a ƙoƙarin yayyafawa wuta rikici ta kasuwanci da ke tsakanin ƙasashen biyu. Shugaba Donald Trump dai ya ce, wato shugaba Donald Trump ne ya fara zunguro sama bayan ya sanya haraji kan kayan da China ke shiga da su Amurka jim kaɗan bayan rantsar da shi.
No one is expecting an immediate breakthrough, but the fact these talks are happening.
Wakilar BBC ta ce babu wanda ke tsammanin a cimma matsaya, amma dai a bayyane take za a yi irin wannan tattaunawa da ake fatan za ta rage fargabar da ake yi a kasuwannin duniya. A karan farko cikin shekaru 3 dai tattalin arzikin Amurka ya samu koma baya, yayin da kayan da China ta kai kamata ta kai Amurka suke can jibge a wuri guda. Ƙasashe biyar na Turai kuma mambobi a kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya da suka hada da Birtaniya da Faransa da Denmark, Girka da kuma Slovakia sun kira taron gaggawa domin tattauna halin jin kan da ake ciki a Gaza. Ana sa ran za a yi taron a ranar Talata mai zuwa. A wata sanarwa, wakilan Birtaniya sun ce babu wani dalili kan ɗaukar matakin hana shigar da kayan agaji da Isra'ila ta yi na watanni 2 zuwa Gaza. Sanarwar ta ce kuma hanya ɗaya tilo da za ta kawo ƙarshen ukubar da Falasɗinawa ke ciki da ita kanta Isra'ilar shine komawa teburin sulhu da cin mai tsagaita wuta da sakin dukkan waɗanda aka garkuwa da su da kuma barin agaji shiga Gazan. Ƙungiyoyin agaji na Majalisar Ɗinkin Duniya dai sun ce ba za su iya bin shirin Isra'ila na hayar kamfanoni masu zaman kansu da ta aminta da su domin shigar da kayan agajin zuwa zirin na Gaza ba. To ƙarshen labaran duniyar kenan. To.
A wani labari na ci gaba da aka samu, shugaba Donald Trump ya ce zai rage kuɗaɗen harajin da ya lafta wa China daga kashi 145 zuwa kashi 80 cikin 100 gabanin taron tattaunawa tsakanin ƙasashen biyu a yau Asabar. Mr. Trump ya ce ya miƙa wa sakataren baitul malin ƙasar Scott Bessent, wanda zai halarci taron, bayanan harajin da zai amince da su. Ga rahoton Umaima Sani Abdulmumin.
Shugaba Trump ya faɗa 'yan jarida cewa dole ne mu cimma yarjejeniya mai kyau da China, bayan a baya ya ambato cewa yana ganin harajin kashi 80 cikin 100 kan China babu aibi a ciki. Wannan shine karo na farko da yake wannan sassauci da faɗin alheri tun bayan ƙaƙabawa China harajin kashi 145 cikin 100. A makonnin baya, Mr. Trump ya yi ta kuri da cika bakin cewa China na ta kira da roƙonsa domin cimma fahimtar juna. Sai dai China ta fito ta musanta hakan, tana mai cewa fadar White House ke tuntuɓar ta domin a yi sulhu. Duk da cewa babu sahihan bayanan fahimtar wai soma neman wani ko neman tattaunawar, dukkanin ɓangarorin biyu sun gaji da gurzawa juna. Tattalin arzikin Amurka ya fuskanci koma baya irinsa mafi muni karan farko cikin shekara 3, yayin da kamfanonin China ke jin jiki ganin kayayyakinsu na ta taruwa a rumbun ajiya. Kuma dai har yanzu harajin kashi 80 cikin 100 babu wani sauƙi a ciki, sannan dole a ɗau tsawon watanni kafin yarjejeniyar kasuwanci ta soma tafiya daidai.
Rahoton da Umaima Sani Abdulmumin ta haɗa mana kenan. To da muka je Najeriya kuwa, rahotanni daga jihar Kaduna da ke arewa maso yammacin ƙasar na cewa wasu da ake zargin 'yan bindiga ne sun afka garin Janjala da ke yankin ƙaramar hukumar Kagarko, inda suka kashe mutum ɗaya da yin garkuwa da wasu da dama tare da kora garke huɗu na shanu. Galibin mazauna garin da Fulani ne waɗanda suka ce da dama daga jama'ar garin sun yi gudun hijira domin tserewa hare-haren 'yan fashin dajin. Ga rahoton Zubairu Ahmad.
Wannan harin na garin Janjala ya zo wa al'ummar Fulanin da mamaki, inda 'yan bindigar suka mamaye su tare da kwashe shanun da yawansu ya kai garke huɗu. 'Yan bindigar sun kuma yi garkuwa da mutane tare da kashe mutum ɗaya. Wannan bawan Allah da ya nemi a saka sunansa bisa dalilan tsaro ya bayyana min cewa a yanzu haka al'ummar Fulanin da aka kai ma harin tare da sauran abokan zaman su na cikin halin zulumi.
Ran Asabar ɗin nan da ya wuce suka shigo mana ƙarfe 10 na dare, suka kwashe mana shanakai garke huɗu. Korin saniya sai dai ba Filatani, don Bahaushe ba zai iya fitowa daga cikin gari bai kori maka saniya. In ka ga an kori maka saniya, ba Filatani ne. Ba shi gari zuwa ran Litinin suka dawo, suka shiga a wani ƙauye Anguwar Rana a nan ƙarƙashin Kagarkun, suka shiga suka ɗauki mutum 12, suka shiga ruga wani Bafilatani Alhaji Sule, suka so su tafi da iyalin shi, sai ya rungume cikin 'yan ta'addan, ya kama 'yan ta'addan cikin su da kokowa, sai suka halbe shi da bindiga suka kashe shi, suka tafi mai da iyali da yashi guda ɗaya.
Kun samu ɗauki daga jami'an tsaro?
Eh to, kamar ran Asabar ɗin nan mun samu ɗauki daga wajen jami'an tsaro, amma ran Litinin ɗin nan gaskiya ba mu samu ni ɗauki ba.
Wani hali kenan ake ciki yanzu a garin?
Gaskiya Janjala muna cikin wani hali yanzu haka. Akwai mutum 12 da suka ɗauka kafin azumi, sun sako shida daga sauransu, sauran biyar a cikin dajin nan suna neman wajen wata ɗaya da wani abu kenan, bayan sun biya miliyan 10. Yanzu an ce sai sun kai mashina guda biyar, yanzu ma sun bar kira. Don in ka tsallaka kogi yamma da Kaciya ɗin nan wajen su Kurutu, za ka ga ƙauyuka wajen 62 babu mutane a ciki. Ni da na shiga, ni da kaina agaji na nemi don Allah a fitar da ni, don ban taɓa ganin daji irin wannan babu ɗan adam, ga gidaje ba kowa sai dai tsuntsaye kawai, kuma ɓarayin nan su suke harkokinsu a wannan area.
Kazalika shi ma wannan manomin daga garin na Janjala ya ce maharin sun addabe su kuma suna neman ɗaukin gaggawa daga jami'an tsaro.
Mu kamar Janjala ɗin nan, wallahi tallahi matsaloli, musamman kwanan nan matsaloli suna samun mu sosai. Ana kwashe ma mutane shanu. Muna fuskantar kamar matsalar rashin jami'an tsaro a wurin kowane lokaci. Yan bindigan gaskiya ba su da nisa da gari, suna nan ne kusa da mu hakan nan, saboda yawancin ƙauyukan da suka tattada su can, musamman dan hayin rafi Gurara Dam. To suna nan ta wannan wuraren, sun kokori mutane sai sun kafa sansanin su a wurin. Idan za a samu jami'an tsaro za su shiga wannan wurin, wallahi za su fatattake mutanen nan. Muna neman taimako a kawo mana ɗauki ko da wannan, saboda mu dan samu sauƙi. A lokacin noma ya zo yanzu.
Na tuntubi ɓangaren rundunar 'yan sandan Najeriya reshen jihar Kaduna, inda na kira wayar mai magana da yawun rundunar 'yan sandan Mansur Hassan, amma kiran baya shiga, sai dai na tura masa gajeren saƙon karta kwana wanda har kawo hada wannan rahoton ban ji daga gare shi ba. Jihar Kaduna dai na cikin jerin jihohin arewa maso yammacin Najeriya da 'yan fashin daji ke ci gaba da addaba, duk da matakin da gwamnatin jihar ta ɗauka na yin sulhu da su. Kuma ba wannan ne karo na farko da 'yan bindigar ke afka garin na Janjala ba, domin ko a ranar 23 ga watan Fabrairun wannan shekara ta 2025 wasu 'yan bindiga sun mamaye garin, inda suka yi garkuwa da wakilin Fulanin garin tare da ƙarin wasu mutum 37 waɗanda sai daga baya suka sake su. Zubairu Ahmad, BBC Hausa, A Abuja, Najeriya.
To masana fannin ilimi a Najeriya sun soma nuna rashin gamsuwa da rashin jin daɗin su game da sakamakon ɗalibai a jarabawar share fagen shiga manyan makarantu wato JAMB ta bana. A ƙarshen makon da ya gabata ne da hukumar shirya jarabawar ta fitar da sakamakon jarabawar, wanda alƙalaman da aka fitar suka nuna cewa ɗalibai fiye da miliyan 1.500 cikin ɗalibai fiye da miliyan 2 sun samu maki ƙasa da 200 cikin maki 400 da ake buƙata. Dr. Yakubu Abubakar malami ne a tsangayar ilimi ta Jami'ar Jihar Kaduna, ya kuma shaida Aisha Aliyu Ja'far cewa irin matsalolin da ke shafar fannin ilimi da kuma hanyoyin shawo kansu.
Gaskiya a sakamakon da ya fita a kwanan nan na JAMB da suka fita da shi ya nuna haɗarin da Najeriya ko in ce ilimi yake fuskanta a ƙasar nan, musamman ganin cewa akalla yaran da suka yi registration ɗin JAMB ɗin nan sun kai akalla miliyan 2, wanda a ƙididdiga ya nuna cewa miliyan 1,940,000 sun zauna wannan jarabawan da aka yi. Kuma sakamakon ya ƙara nuna mana kashi 75 cikin dukkanin ɗaliban da suka rubuta wannan jarabawa sun ci ne ƙasa da 200. Kai, jarabawa ma ya ƙara nuna mana cewa a wasu ɗalibai da suka kai su 24,000 da wani abu sun ci ƙasa da makin 100 cikin maki 400 da ake buƙatan kowane ɗalibi ya samu a ɓangaren da ya rubuta.
Menene kake gani ya janyo wannan sakamakon da aka samu a wannan shekara?
Na farko akwai sakaci daga gurin hukumomi, musamman hukumomi na gwamnati. Duk matuƙar gwamnati ba ta yi abin da ya kamata a matsayinta na gwamnati ba na tabbatar da haƙƙinta na ɓangaren ilimi, to na mai tabbatar miki za mu ci gaba da samun kanmu a cikin halin da muke ciki yanzu. Dole sai gwamnati ta ba da kula sosai tun daga gurin yin budget, ya kasance ɓangaren ilimi an bashi kaso mai tsoka, kuma ya kasance su wayanda aka ba su kula da wayannan abin an bibiye su, an sai kayayyakin ayyuka na koyo da karantarwa. Sannan su kuma malaman da suke karantarwa, kama tun daga primary school har zuwa secondary school, sai an tabbatar da an ba su haƙoƙinsu a lokacin da ya kamata a ba su haƙoƙinsu. Na biyu shine ta su wa'annan malaman da suke karantarwa na tabbatar da ana supervising ɗinsu, ana tabbatar da cewa aikin da suke yi na karantar da yara suna yi. Sannan su kuma iyaye ma akwai rawan da za su taka, musamman na dubiya ga makarantun da 'ya'yansu suke da zuwa makarantar ziyaran ba za ta su duba su gani 'ya'yansu na karatu ne, kuma idan aka tura su makaranta suna wucewa wani guri ne ba makarantar suke zuwa ba.
To gaban su ɗaliban fa?
Ɗalibai za su taka rawa ne na idan har akwai kula daga gurin ɓangarori guda uku: daga gurin gwamnati, sai akwai kulawa daga gurin malamai, sannan sai kuma akwai kulawa daga gurin iyaye. Idan har aka samu kulawa da gurin wayannan ɓangarorin, tuna mai tabbatar miki 'ya'ya da suke makarantu, musamman makarantu na gwamnati da ke faɗin wannan ƙasa, ɗalibai za su yi abin da ya kamata.
To waɗansu suna ganin cewa idan aka yi la'akari da makin da ake ƙayyadewa na shiga jami'o'i, wasu ɗaliban sun ci jarabawan kamar ba wani abin damuwa ba ne. Shin me kake gani game da hakan?
Abin damuwa ne. Ai abin damuwa ne. Shi kullum fa shi yasa kullum muke faɗa ma al'umma, muke ƙara wayar da kan al'umma, muke kuma ƙara faɗa ma gwamnati sani. Matuƙar kullum jami'o'inmu na Najeriya za su dinga rage cut off mark saboda faɗi da aka yi a jarabawa, to ƙwarai ilimi zai ƙara samun barazana. Amma makin ƙasa da 200, to ina mai tabbatar miki koma baya ne ko ba ci jarabawan ba. Amma yanzu idan muka duba za mu ga cewa kwata-kwata jarabawan da aka yi gabaki ɗaya a cikin ɗaliban nan miliyan 2, ko in ce miliyan 1,940, ɗalibai 12,421 ne kaɗai suka iya cin maki da ya kai 300. Kuma ilimi ita ne gishirin ƙashin bayan al'umma. Matukar ilimi ba ilimi a al'umma, to al'umma ta riga ta lalace. Al'umma tana takama da gadara ne da ilimi.
Dr. Yakubu Abubakar kenan, malami a tsangayar ilimi ta Jami'ar Jihar Kaduna, Najeriya. Sai kuma filin Lafiya Zinariya.
Jama'a masu sauraro, barkanmu da warhaka, kuma barka da sake saduwa a cikin shirin Lafiya Zinariya wanda ya saba zuwa muku daga nan sashen Hausa na BBC. Kuma kamar kullum, Habiba Adamu ke gabatar muku da shi. A wannan makon za mu ji wasu manyan dalilan da ke janyo cutar tamowa ga ƙananan yara da wasu hanyoyin kauce mata. To kamar yadda watakila kuka ji a makon da ya gabata, mun ji daga bakin wasu iyaye mata kan Kan matsalar tamowa da 'ya'yansa ke fama da ita a jihar Katsinar Dikko da ke arewacin Najeriya. Don haka a yau shirin zai ɗora ne da hirar da ne da likita wadda ta fara da gabatar da kanta kamar haka.
Sunana Dr. Fatima Nasir Faskari, ni babban likita ce a ɓangaren ɗakin yara a nan asibitin koyarwa ta Federal Teaching Hospital Katsina.
To likita, idan aka ce tamowa, me ake nufi a likitanci?
Tamowa mutanenmu suna ɗauka kamar ciwon yunwa ne. So abin da ke faruwa a tamowa shine ko dai ba a ba ma jiki abin da yake buƙata ba a lokacin da yake buƙata, ko kuma an bashi amma shi jikin bai iya amfani da shi yadda ya kamata ba. So sai ya kasance an samu rashin daidaito game da ko dai abin da jiki abin da yake buƙata da kuma abin da aka bashi. To daga nan sai abubuwa su ta faruwa, sai abubuwa su ta gwadawa a jikin yaro cewa ga abin da yaro yake buƙata a jikin shi amma bai samu ba.
Menene rabe-raben wannan tamowa din?
Akwai abin da ake kira mild malnutrition, kamar ana nufin ɗan kaɗan haka, wanda kamar kila bai ma gwada kanshi ba, kila sai an yi bincike da kayan bincike na likita sannan a gano. Sai shi kuma moderate ɗin, matsakaici, bai cika bayyana kanshi ba, sai in an yi bincike da kayan awo na likita sai a gano cewa yaro yana ɗauke da tamowa madaidaiciya ko matsakaiciya. Sai shi kuma tamowa mai tsanani ɗin, severe kenan, shine wanda ko kai haka in kaga yaro zaka iya gane cewa wannan yaro yana ɗauke da tamowa. Kuma shi ma yana da nashi rabe-rabe ɗin, kamar akwai kwashiorkor, akwai marasmus, akwai marasmic kwashiorkor haka. Kwashiorkor shine mai kumburi wanda zaka ga yaro ya kumbura, ƙafafu haka, hannuwa, ciki, fuska da sun ɗan kumbura. So shi kuma marasmus ɗin shi zaka ga yaro kamar ya fi tsanewa, ka gari ya rame ya tsomale. So akwai kuma na tsaka-tsaki tsakanin su wa'annan biyu, marasmus kwashiorkor shine wanda zaka ga yaro yana da kumburin kuma sannan yana da ramai a lokaci ɗaya.
Kamar menene alamomin tamowa, duk da cewa sun rarrabu kusan kashi shida, za a ce kashi biyu da kuma wancan ɗayan da ya rabu gida uku?
Kamar misali shi kwashiorkor ɗinnan na faɗi kumburi a tare da shi, amma an fi samun shi a yaran da suke kamar shekara 1 zuwa shekara 3, kuma ya fi faruwa a lokacin da aka tsai da su daga nono, aka daina ba su nono, lokacin yaye kenan. Saboda yawanci mutanen mu gaskiya ba su cika bin ka'idojin yaye ba. Ba a so a ɗauke yaro lokaci ɗaya daga shan mama. An fi son a fara rage mashi a hankali a hankali a hankali, ana ɗan kuma sa wasu abinci, ana ɗan mishi kawo musu wasu abinci masu gina jiki, ana koya mashi cin wani abincin. So sai ki ga yaran mu na karkara ba dai kamar na kankara, za ki ga kawai uwa ta tashi da safe kawai ta cire yaro a nono, alhalin yaro cin a wani abinci bai bi jikin shi ba. To sai ki ga a haka yaro ya samu tamowa. So yawanci za ki ga sun zo da kumburi, sai ki ga kuma sun zo da zawo, amai, wasu ma ba su ma son cin abinci. So sai kuma ki ga sun zo fatan su tana ɓamɓarewa, abinda ake kira kamar flaky paint dermatosis. Sai kuma ki ga gashin kansu duk ya zama ɗan kaɗan kuma duk ya yi jajaja haka. Sannan kuma ki ga gefe-gefen baki nan da ki ga ya tsatsage, wani ma za ki ga har leɓe haka ko ina ya tsatsage. So yawanci kenan na kwashiorkor abin da yawanci suke zuwa da shi kenan. Shi kuma marasmus shi kuma ya fi zuwa a cikin shekara 1 ta farko ta rayuwar yaro. Za ki ga shi kuma yawancin su sai ki ga ba sa girma kwata-kwata, sai ki ga ya rame, ya tsomale, yana zawo. Wani lokaci ki ga shi ma jikin shi ya caccanza, jikin yana ɗan tsatsagewa. Wani lokaci ki ga shi ma gashin shi duk ya zama ɗan kaɗan kuma yana yin ja. Shi yawanci suna ɗan zuwa da rashin jini a jikinsu. Babban kuma bambanci tsakanin wannan marasmus da kwashiorkor, shi kwashiorkor zaki ga yara ba su cika zama suna mai da hankali da abin da ke faruwa a inda suke ba, ko zaki ga wasu yara a gefen su suna wasa da abin wasan da suke so, ba su cika mai da hankali su ma san me ke faruwa ba. Amma masu marasmus zaki gansu cikin hankalinsu, cikin natsuwarsu, kuma in an ba su abincin zaki ga suna cin abinci sosai, amma da yake yunwa ta riga ta shige su zaki gansu dai a tsomale. Sannan kuma ki ga duk yawanci fatar su ta tattaso ta yi kaman tsoho, sun kyankyamushi, ko fuskar su in kika kalli fuskar su zaki ga ta yi kamar ta tsofaffi. Sai kuma ki ga fata haka a inda ake tunanin akwai kitse a jikin mutum, to duk kitsen ya narke. Sai kuma ki ga wurin fata ta zazzago haka, kamar misali can wajen duwawansu sai ki ga duk fata ta yi layi layi, duk ta zazzago haka ta tattare. To shi kuma marasmic kwashiorkor zaki ga haɗin wa'annan abubuwan da na faɗi na kwashiorkor da na marasmus shine zaki ga a tattare.
To kamar ya girman wannan matsala take idan aka duba jihar Katsina da kuma a ce kamar Najeriya ko Afirka baki ɗaya?
Gaskiya wannan matsala ce babba sosai a cikin Najeriya ko kuma in ce a Afirka gaba ɗaya, saboda Yawancin yara wanda suke tsakanin ƙasa da shekara 1 zuwa abin da ya kai shekara 5 suna fama da wannan cutar tamowa ɗin. An yi ƙididdiga a Najeriya shekara ta 2024, an gano yawancin yara wanda suka tasamma miliyan 5.4 wanda suke tsakanin daga sadda aka haife su zuwa shekara 5 suna ɗauke da wannan cuta ta tamowa a cikin arewa maso yamma da kuma arewa maso gabas ta.